Suka taɓa wani daga cikinmu, ko suka taɓa wata dukiyarmu, ko wata makarantarmu, ko masallacinmu, to billahi lazi la ilaha illa huwa, fitina za ta ɓalle wadda wallahi ta fi ƙarfin ta Niger Delta. Allah, kun ga dai Niger Delta yanzu ta zama out of control. Niger Delta yanzu ta fi ƙarfin gwamnatin 'Yar'Adua. To fitinar da za ta ɓarke, don Niger Delta suna yi ne me? Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabili fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna. Duk 'yan Niger Delta, in ka ware Asari Dokubo, Asari Dokubo ne kawai ya ce wai yana yin abin da yake yi saboda akwai tsirarun musulmi da aka danne su. Haka ni da shi ya gaya mini. Amma bayan nan duk sauran 'yan Niger Delta suna yin me? Suna yi ne tsakaninsu da kuɗi, don su samu kuɗi. Amma fa suna yi ne saboda kuɗi, amma sun shirya don su cimma manufarsu. Yau kwana 3 sai da CNN ta ɗauko, ko BBC World sai da ta ɗauko rahoto a kansu, both CNN da BBC. Lallai Niger Delta yanzu ta fi ƙarfin gwamnatin ƙasar nan. To babu shakka idan 'yan Shi'a suka taɓa wani daga cikinmu ko wata dukiyarmu a nan Zaria ko ba a nan Zaria ba, tabbas fitina za ta ɓarke wadda wallahi azimi ta fi ƙarfin gwamnati.